Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Binta Garba Sale Novels TV. Idan kuna biye da mu, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na huɗu. Juya suka yi duk suna kallon sa. Mama ce ta mishi wani irin kallo, dole ya sa shi yin ƙasa da kansa tare da yin shiru. Umma da ta fahimci haka kuma sai bata kuma cewa komai ba illa abincin da ta yi serving kowa. Mama da farko ta ƙi ci, da ƙyar su Haƙila suka lallaɓa ta ta ci kaɗan. Saudat kam sai santi take a zuciyarta, yaushe rabon da ta ci jan miya haka. Su ya Abdul kam ƙin ci suka yi, duk nacin Haƙila haka ta bar su. Abba ne ya kira su nan suka fita farfajiyar asibitin tare. Abdullahi, ya zami da kuɗin jinyar Hafsat? Gashi na ga jikin nata ba wanda za a ce za a sallame mu yau ba ne. Wallahi ni ma Abba, abin da nake ta tunani kenan, da a ce ƙaramar asibiti daidai ƙarfin mu aka kai ta. Ai ma sun yi ƙoƙari da suka kai ta asibiti ba su bari ta mutu ba. Yau fa kwata-kwata ni abin da na samu 500 ne, Nasir kuma ba abin da ya samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ke ta maimaitawa, wannan wace irin baƙar talauci ne. Kuma cikin 500 ɗin muka sai mata lemo 200, 300 kuma na bari na mashin da zai mai da mu gida. Yanzu haka tunanin inda za mu samu abincin gobe da safe nake, tunda Allah ya sa an ci na dare a nan. Ni abinci baya gabana, sai dai yunwa ta kashe mu, ina za mu samu kuɗin biyan asibitin Hafsat? Abba, insha Allahu zuwa gobe za mu ga yadda Allah zai yi da mu. Suna gama magana suka wuce masallaci don gabatar da sallar magariba. Nan suka ringa kai kukansu wajen Allah. Ba su suka koma cikin masallacin ba sanda suka yi isha, inda nan Nasir ya tarar da su. A jere suka koma cikin asibitin. "Excuse me," wata nurse ta ce. Ya Abdul ne ya juya gare ta, su Abba kuma suka tsaya daga inda suke. Receipt ta miƙa masa, karɓa ya sannan ya kalle ta cikin zuciyarsa yana cewa, amma yarinyar nan ta raina ni, wato har aika na ma za ta yi. A zahiri kuma kallon ta yayi irin na rainin hankalin nan, sannan ya ce, "Wannan fa?" Yana jure receipt ɗin hannun shi. "Na patient naku ne." Tana gama faɗar haka ta juya, ran shi ne ya ɓaci sosai, daman kun san mai zuciya lokaci guda yake fushi. Jefar da receipt ɗin yayi a ƙasa yana haushi kamar wani zaki. Nasir ne ya dafa kafaɗarsa tare da tsugunawa ya ɗauki receipt ɗin yana kallo, tabbas na Hafsat ne. Ya Abdul, gaskiyar ta fa na Hafsat ne. Abba ne ya karɓa tare da gani, kenan waye biya? Ya Abdul ma juyawa yayi domin tabbatar da abin da suka faɗa, ko da ya karɓa sai da ya gani shi ma. Na san ba mai biya sai Maman Haƙila, shi yasa sam bana son mutum ya san ina cikin damuwa. Ai wannan ɗawainiya muka ɗora mata, wallahi ban ji daɗi ba. Shi kuma haka Allah ya yi shi, duk da kasancewarsa talaka hakan bai sa shi nuna ma duniya ba domin su tausaya masa. Komai na rayuwarsa so yake yayi daidai tashi da kanshi. Ni sam na rasa Abba wani irin mutum ne, an sauke masa nauyi amma yana mita, cewar Nasir cikin zuciyarsa. Ɗakin suka ƙarasa inda suka tarar da Hafsat kam ta sake komawa bacci. Su mama kuma suna hira jifa-jifa. Kallon Umma yayi sannan ya ce, Hajiya, ya kamata ku koma gida fa, dare yayi. Murmushi tayi sannan ta ce, Haƙila ce za ta koma, ni a nan zan kwana. A'a, ba za a yi haka ba, ku koma tare dai. Da ƙyar aka lallaɓa Umma ta yadda za ta koma. Sosai Abba da Mama suka yi mata godiya alkhairin da ta musu. Don ita bata so su sani ba ma sam wallahi. Kwanan su 5 a asibiti aka sallame su, inda kullum sai Umma ta zo duba su. Haƙila kuwa kafin ta tafi makaranta ko bayan ta dawo. Ta ji sauƙi sosai don inda ta ji ciwo har sun bushe ta waje, amma ta ciki kam bai bushe ba. Kafin su tafi doctor ya ce yana son ganin ɗaya daga cikin iyayenta. Ya Abdul Abba ya tura saboda shi zai fita nema musu abinci, tunda kullum Umma ke turo musu wadatacciyar abinci. Sanda ya Abdul ya je wajen doctor, doctor bai so haka ba, ya so a ce baba ne zai ji wannan magana dai ba ya Abdul ba. Sorry, ka je kawai, sai ran da dad naku is free ya zo in faɗa masa, mom naku ma ba za ta iya ɗaukar maganar ba. Fita yayi jiki a sanyaye yana tunanin wani irin matsala Hafsat ke ɗauke da shi wanda za a ce shi yayi ƙarami ya je.
Wani jarabawa ce Allah ke son jarabtar su da shi kuma? Yana tafiya yana tunani, sai buge mutane yake yi tare da ba su haƙuri. Ko da ya iso har su mama sun gama shirya komai, shi kaɗai ake jira. Kallon Hafsat ɗin yayi cike da tausayawa, da wuri ya kawar da kansa don jin hawaye na ƙoƙarin zubowa daga idonsa. Ita ma Hafsat ɗin kallonsa tayi tana murmushi, amma kuma zuciyarta ci take kamar dutse aka sa a wajen. Yana mata sosai, sai dai ta san iyayenta ba su da kuɗin da za su yi jinyarta, shi yasa ta gwammace in mutuwa ne ma ta yi kawai, tunda dama ba wajibi ba ne. Hannunta ya Abdul ya riƙe sannan suka fita daga asibitin. A daidaita da Sis Fati ta tare suka shirya kayansu da ba wani yawa ba ne da shi. Sannan suka shige ciki suka yi gida. Ko da suka isa gida sun tarar yau ma Umma ta tura musu abinci. Mita mama ta fara akan cewa ɗawainiyar yi musu yawa ai. Ɗaki ya Abdul ya wuce da ita, a bakin gado ya zaunar da ita, so yake ya tambaye ta ko doctor ya ce mata wani abu, amma yana tsoron tayar mata da hankali tunda yanzu ta dawo daga asibiti. Hafsi, kwanta ki huta ko? Murmushi ta yi masa tana ƙoƙarin kwanciya, ya rasa me yasa tun bai ji ainihin abin da yake damunta ba yake tsananin jin tausayinta. Shafa kanta yayi sannan ya fice daga ɗakin, da kallo ta bisa bayan ya fita ta lumshe. Me yasa yanzu kuma zuciya ke ciwo? Ina za mu samu kuɗin magani ko jinya tunda na ga yanzu abinci ma da ƙyar muke samu? A zuciyarta take wannan tunanin. Wayarta ce ta fara ringing, waya ce irin raka ni kashin nan, hannu ta miƙa daga inda take ta ɗauko. Kallon lambar ta yi, ta yi saving number amma kuma ba suna, sawa ta yi a kunne ba tare da ta ce komai ba. Salamu alaikum, aka ce daga ɗaya ɓangaren, muryar da ba za ta taɓa mantawa ba, wannan matar da mijinta ya kai ta gidansu ran da ta suma. Murmushi ta yi kamar tana ganin ta tare da cewa, wa alaiki salam kaka, ya kike? Lafiya, lafiya ta, ina lafiya Hafsat, haka kawai nace tunda kin ƙi kira ni bara na kira ki. Yi haƙuri kaka, ban jin daɗi ba ne tunda na dawo. Allah sarki, to Allah ya baki lafiya, ni ma gobe insha Allahu zan zo na duba ki. To Allah ya kai mu, sai kin zo. Sallama suka yi akan goben za ta zo, tana ajiye wayar ta dafa ƙirjinta da hannu biyu, jin kamar zuciyarta za ta fashe. Bata san lokacin da ta fara kuka ƙasa-ƙasa ba, in ta ji motsin mutum a ɗakin sai ta laɓe kamar mai bacci take, bayan kuka take. Ya Allah, in mutuwa zan yi ka ɗauki raina da wuri, kada iyayena su sha wahala wajen neman kuɗin ji mini jinya. Sosai take jin abin, addu'o'i kala-kala take, da ƙyar ta fara jin ya fara sauka. Gaba ɗaya ta gama galabaita a kan 'yar gadon, wani wahalallen bacci ne ya yi awon gaba da ita. A waje kuma su mama da Sis Fati ne suke zaune ko akwai waɗanda za su zo gaisuwa, amma ga mamakin su ba alamar kowa. Dama 'yan unguwar ba son su suke ba saboda baƙin talauci da kuma dalili ɗaya mai ƙarfi wanda duk wanda ya ji dole ya tsane su. Ba su damu da rashin zuwan kowa ba tunda har su Allah ya bata lafiya. Abin da zai baka mamaki shine ko kaɗan ba wanda ya tayar da maganar hatsarin Hafsat, irin su ce ko za su bincika waye. Ɓangaren ya Abdul kuma ya kira Abba ya sanar da shi yadda suka yi da doctor, jikin Abba har ɓari yake yi saboda ya san al'amari ne mai girma. Insha Allahu yanzu ma zan je domin lafiyar 'yata ta fi mini komai. Wucewa asibiti Abba ya yi, zuciyarsa sai tsinkewa take, sanda ya isa asibitin ma daktan yana duba patient, don haka ya zauna zaman jiransa. Ya kai minti 30 a zaune kafin dakto ya fito. Ofis na dakto suka wuce, bayan sun gaisa dakto ya ƙura masa ido. Ban gane ka ba. Mahaifin Hafsat wacce aka sallama ɗazun, ka ce kana son ganina. Oh, na gane, dama ba komai yasa na kira ka ba domin sai dai in sanar da kai ciwon da 'yarka ke tare da shi. Duk da ban da tabbacin baka sani ba. Cire gilas na idonsa dakto ya sannan ya ce, na farko, bisa accident da 'yarka ta yi za ta koma sa glasses don ya taɓa idonta, ba sosai za ta rinƙa gani ba. Wani lokacin ma ba za ta gani gaba ɗaya ba, don haka ka gaggauta siya mata medical glass. Ajiyar zuciya Abba ya ja jin ba wani abin tada hankali sosai ba ne. Na biyu kuma, sai ya yi shiru. Ina jin ka. I am sorry to say, ‘yarka na da hole a cikin zuciyarta. Hole? Eh, rami, wanda in ba a mata operation ba za ta iya mutuwa a koda yaushe. Sannan kuma a ƙasar waje za ku je a mata. Ka lura da yanayinta mana, sam ba ta da hayaniya.
Zufa ne ya fara gangara ma Abba wanda yake ji da mutuwa ma kawai, don yanzu ya san kam lokaci yayi da talauci zai sa shi rasa rayuwar 'yarsa. "I am sorry, doctor," ya ce sannan ya miƙe. Ku tabbata komai take so kuna.